Da zarar an kafa gwamnati, za ga 'yan wanka suna zuwa ina, to babu ita, an ruhe gaba ɗaya. Mu mun ruhe mutum siyasa, mun sa jallayi, mun ruhe rijista, ba a sake buɗe ta sai kuma wata siyasa ta zagayo nan da shekara 4 ko shekara 3 da rabi.
Duk capacity mutum ke.
Ina son ka bambanta don Allah. Capacity na menene? Capacity na iya siyasa? To in ka iya siyasa, mun ka baka kashi. So don Allah, don Annabi, ba shi ba, duk wani dan siyasa da ka sani mun kada shi ronwa shi. Sai ban cire ma kowa hula ba a cikin jiha ko guda. Ha, to ba gashi sun yi taron dangi ba, sun kai mu kasa? Ai ba su bai ba in ci Allah. Allah ya tsayar da mu tsayin daka, an ta ba mu tsoro, gwamna huɗu an zo ba shirmen banza. A Allah ba su kai girman hihiken sauro ba, kuma Allah ya nuna haka.
Su kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka anshi bakuncin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Honorable Muktar Lugga Gusau, wanda shi ne zai jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin aiki Usman Usman. Ranka yadda, gashi mun halarci taron manema labarai a hedikwatar jam'iyyar PDP da ke nan Gusau, jihar Zamfara, kuma mun ji wasu lafuzza sun fita inda ka yi bayani masu gamsarwa. Menene makasudin shirya wannan tattaunawa tare da manema labarai a yau a garin Gusau?
Auzubillahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Daga farin dai ina son in yi godiya gare ka ta musamman da gidan wannan talabijin naku akan irin kulawar da kuke ba jam'iyyu, musamman jam'iyyu namu irin na adawa, wanda kuke ba mu wuri saboda mu gana kuma mu aika saƙonni ga magoya bayan mu. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Na biyu dai, kamar yadda ka gani tun da ka halarta, makasudin kiran wannan taro na gaugawa shine domin mu aika sako ga duk wani mai goyon bayan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara da kuma ma duk wani ɗan jihar Zamfara, saboda yanzu mun kai ga mun hita daga layin jam'iyyar adawa, kusan mun koma jam'iyya mai mulki. Saboda Allah cikin ikonsa, kudurarsa, ya sa mutane sun fito sun yi hoɓɓasa, kuma an zaɓi 'yan takarkarinmu a matsayi tun daga majalisa ta jiha har zuwa ta tarayya, har kuma kacokam shi kanta kujerar gwamna. So muna godiya ga Allah ga wannan gwaji da ya muna da wannan nasarori da ya bamu. So makasudin taron shine mu aika saƙonni, a musamman ganin cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan za a shiga zaɓen na inconclusive, wato wajajen da ba a kammala zaɓe ba a wancan zaɓen da an kai na kujerun sanata na Central da majalisa ta tarayya na Gusau Tsafe da majalisa ta tarayya ta Gumi Bukkuyum. To sai muka ya dace mu kira taro mu ƙara gaya mutane magoya ba mu su ƙara shirin ɗamara da sauran yaƙi a gaba. Kamar yadda muka ce tun da muka fito, wannan tafiya dai tamu jihadi ce. Allah Subhanahu Ta'ala ya sani tun da muka fito gaba ɗai komi ya faru gare mu mun ta'allaka ta da shi kawai, shi ke yi, shi ke bayawa, shi ke hanawa. To saboda haka ko yanzu muna son mutane su ƙara fitowa saboda mu da wannan aiki na lada, mu ga cewa sauran 'yan majalisar mu na tarayya mun kai su Abuja saboda mu samu ingantaccen wakilci, saboda a taimaka ma shi kan shi gwamnan mu mai jiran gado da yadda Allah wajen aiwatar da wasu shirye-shirye da ƙudurorinsa wanda ya samu gaba. A wannan taron kuma mun yi amfani da wannan dama saboda mu aika sako ga shi musamman shugaban 'yan sanda na Najeriya, shine Inspector General Police, wanda cikin yaransa suka rubuto wasiƙa na gayyata ga wasu 'yan takarkarinmu da kuma wasu jigogi na siyasanmu, wanda muke gani yanzu ba ƙaramin ƙalubale ne gare mu ba, musamman saura kwanaki kalilan a yi wannan zaɓe. To sai muka ga cewa yanzu menene dalilin kiransu a ce mutum ya tashi ya je Abuja, ga hatsarurrukan da ake ciki na hanya? To shine sai muka amfani da wannan dama mu yi kira gare shi a matsayin shi na shugaba wanda muke ma kwatankwacin a tunanin adalci, Na cewa don Allah, maimakon a ɗauke su zuwa Abuja ko gayyatar zuwa Abuja, me yasa ba za a maida shi wannan zargin da ake musu ba a nan cikin jiha? Maimakon su je ganin IG, ai su tsaya nan su ga Commissioner of Police, tun da duk ɗaya ne. To wannan kiran shi ne muka yi amfani muka aika a su da wannan sako, saboda kada su sa kansu cikin hatsarurra kan tafiya, sannan kada kuma a ɗauke musu hankali ganin ga zaɓe nan da kwana ƙalilan. To shine muka yi wannan dama. Babban kuma dalilin kiran wannan taro, kamar yadda ka ji, shine saboda mu ja kunnen mutanen jiha, har da ma na wajen jiha, wajen zurewa cikin mu'amala da gwamnati, wanda yanzu in kana biye da abubuwan da ke faruwa, kai ka sani akwai wasu wanda suke ɗaukar dama na ganin wannan sauyi na gwamnati, suna ɗaukar kayan gwamnati suna awon gaba da su. Akwai kullum za ga an kama wani ko kaga. Sannan akwai wasu su kansu makarraban gwamnatin waɗanda suke amfani da wannan dama su ga cewa yau sai sun yi arzikin da ba su taɓa yin shi ba da, ta hanyar sai da kaddarori na gwamnati ko kuma hilaye ko wani abu da sauransu. Shine muke amfani da wannan dama muka aika sako cewa duk wanda zai mu'amala da wannan ko hulɗa ta gwamnati, to ya kiyaye, saboda gwamnati ta riga ta canja. Zuwa nan 29 ga wata mai zuwa, sabon gwamna zai hau, kuma duk abun da wanda ba ya shi bisa ka'ida ba, to lalle ni ina kyautata zaton cewa sabon gwamna Dr. Dauda Lawal ba zai bar shi ya yi tasiri ba. Akwai mukamai waɗanda ake bayarwa na bugi, na ƙarya. An ba ɗauko mutane waɗanda ba su cancanta ba, ana ƙoƙarin a ba su mukamai manya-manya waɗanda sun fi ƙarfinsu, karatunsu da mu'amalar su jama'a da dogon lokacin da suka ɗauka aiki duk bai kai ba, amma saboda wata buƙata ta wata siyasa, to mun ga cewa ana ɗauko, ana so a yi irin wannan, ko kuma in ce an yi. To shine muke ba da shawara cewa ka bar ganin ka samu mukami, kai ka san baka cancanta ba, to kada ka yi saurin walima, saboda ga dukkan alamu in shi wannan sabon gwamna ya zo, Dr. Dauda, to za mu ƙara duba wayannan abubuwa, a yi abu fi sabilillahi. Duk wanda bai cancanta ba, wannan sabuwar Zamfara ce, to lalle sai dai koma gefe ya tsaya daidai abin da ya same shi. To wannan musamman na kacokam shine dalilin da ya samu kira wannan taro na 'yan jarida.
To ya kake ganin jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wanda yanzu ta garzaya kotu na ƙalubalantar wannan zaɓe? Sun ce an yi amfani da sojoji, kuma akwai alƙaluman da ya dace a sa masu, amma ba a yi amfani da su ba. Me za ka ce?
To ai ni abun ma ya ɗore mana kai. Watan za ka ji mamaki a ce jam'iyyar da yake har ta garzaya kotu, ta je ta kai ƙaranmu, wanda ana magana tribunal, yanzu haka duk an kai ƙara, an ce mun yi kaza, mun yi maguɗi. To in an kai ƙara, menene kuma kira kuma a je a kai mu kuma police, a ce kuma IG yana kira? Kaga ba haka nan, ƙara cikin ƙara, ai ba haka nan. To saboda haka ni abun ya toye min kai, illa dai kawai ina ganin kamar yadda na ce, abu ne wanda an ƙi fahimta abun da ya faru, abu ne wanda ya koma yaƙi tsakaninsu da mahaliccinsu. Dan duk in Allah ya aiwatar da abu, kace kai dole sai ka yaƙe shi, to wanda ya tashi da jama'a daga mu jama'a. To wannan haɗin ma ya yi ƙarfin mu, mu ba ma shi muka kallo ba. To abin da muke son su fahimta, duk inda an ka ce a yi zaɓe, gwamna mai cin gado an zo an fi shi, an ba shi rata wurin rata ta 70,000. To Allah na tuba, kuma akwai wani mai tunani in bancin dai ka yi saduda, ka fahimci abin da ya faru, ka ƙara nadama ga Allah, ka koma ka yi nadama, ka biɗi kurakuranka, ka ci gaba da istighfari, ka biɗi kyautata mutane, ka biɗi cewa ku rabu malami lahiya. To wannan abu kana zuwa kana ɗauko wani shari'a. Sannan ba wani abun da ma ya fi ban dariya irin shi kanshi mai girma gwamna ya buɗe baki ya ce mun yi amfani da sojoji. A mu jam'iyya adawa, ina muka ga hanya ta ganin soja? Ni ina ganin ba ƙaramin rashin karramawa ce ba ga hukumar sojoji ita kanta. To watan kana son ka ce Najeriya, sojojin Najeriya har su kaskanta sun kai ga ana iya hayar su don su zo su zama 'yan barandar siyasa? Ni ina ganin ya kamata mai girma gwamna da duk wani wanda ya maganan nan ya gaggauta ba hukumar soja haƙuri akan irin wannan rashin darajawa. Shi kan shi shugaban ƙasa an zama shi mutunci. Sojan Najeriya wanda an ka ɗauka nan duk faɗin Afirka babu wanda ya kai shi kwarjini da maruwa, a ce wai yanzu ya koma wai za a kwaso soja daga Abuja ya zo ya dan barandar siyasa. Wato ni ina ganin abin da ya faru shine firgita ce irin ta tashin hankali. Ka san aka ce idan tsoro ya shige ka, in ka hango kewa ma sai ka ce ga zaki nan.
Ba wani soja ba ne suka gani, mutane ne suka gani, farar hula, 'yan siyasa wayanda suka san ciwon kansu, talakawa wayanda suka gaji da mulkin kama karya, suka fito su suka yi zaɓe, sannan suka kasa suka tsare. Wani ranar da ya fito, wallahi in ka gan shi kai kanka sai ka ɗauka soja ne, saboda kowa ya zo da shirin a komi tabban jama bancan gara. To sai kuma Allah ya taimaka aka yi abun nan lami lafiya, aka kare shi lami lafiya. To ba wani tashin hankali. A kullum muna ba da godiya ga Allah da ya sa abun nan aka yi babu tashin hankali.
To, abin na kusa da ƙarshe, kasancewa a lokacin da aka ayyana His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, mun yi taron manema labarai da shi, ya ce yanzu shi gwamna ne na kowa, ma'ana kama daga APC, PDP. Yanzu yakan iya yiwuwa akwai wasu wanda suke son su ba da gudunmuwarsu kuma ba tare da su aka yi wannan gwagwarmayar ba. Yanzu ƙofa buɗe take na anshi 'yan wanka koko dai?
Ai kamar yadda shi ka ji mai girma Dr. Dauda Lawal ya yi jawabi, har ga Allah ne na san haka yake nufi a zuciyar shi. Ba mutum ba ne wanda yake magana ko don a ji daɗi ko don a yabe shi ko kuma don wasu siyasa. A ita daga ranar da aka mika mishi ragama na cewa ya zama gwamna, to duk wani alhakin ɗan jiha, kai ba ma ɗan wai ɗan jiha ba, da alhakin ɗan jiha da 'yar jiha da duk wani abu na mallaka, hadda a shari'ance ma, hadda dabbobi da komi da ka sani nan wajen, ka gane ko, an ba shi alhakin cewa ya kula da su kuma ya kare musu hakokansu bakin gwargwado. A watan abin da yake nan shine cewa maganar da yake kenan a lokacin idan ya je Allah zai hukunci, ba zai ce ya kai ma'amala da yan PDP ba, za a ce al'umma gaba ɗaya ta jihar Zamfara wanda ta kwashi duk wa'annan wa'annan ke fara, har da wa'anda ba 'yan jiha ba masu cikin jiha. To wannan shine za a yi mashi hisabi ran lahira. Watan mahi yawancin masu shugabanci ba su fahimta da wannan. Za a ga cewa yau an rantsar kai da kai gwamna, amma gaba ɗai duk wani abu wanda za ka yi na kyautata ma 'yan jam'iyyar ka ne, ka kuntata ma jam'iyyar adawa. Mu wace irin kuntatawa ne ba ya muna ba? Idan ka tuna wannan zaɓe shine wannan takarar da Dr. Dauda ita ce ta takara ta farin wanda ko billboard wannan ba a bari maka sa ba. An kawo abubuwa na husuma kala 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 aka yi ta sawa, amma Allah da yake Allah, da yake shi ke ba da mulki, shi ke an shiga ga wanda ke so, muka yi tsaye aka samu nasara. To saboda haka maganar da shi Dr. Dauda yake yi, idan ka dawo ta fannin kuma a ta siyasa, wanda ni shine ya shafe ni a matsayina na shugaban fati, a mun yi alkawali ba za mu yi katsalandan ba cikin mulkin tahiyar da mulki na Dr. Dauda a gwamnatance. Fati akwai bambancin fati, akwai bambancin gwamnati. A gare mu kamar wanda shine tabi'a ta nan wajen, da zarar an kawo gwamnati za ga 'yan wanka suna zuwa ina, to babu ita, an ruhe gaba ɗaya. Mu mun ruhe batun siyasa, mun sa jallayi, mun ruhe rijista, ba a sake buɗe ta sai kuma wata siyasa ta zagayo nan da shekara 4 ko shekara 3 da rabi.
Duk capacity mutum ke.
Ina son ka bambanta don Allah. Capacity na menene? Capacity na iya siyasa? To in ka iya siyasa mun ka baka kashi. So don Allah don Annabi, ba shi ba, duk wani dan siyasa da ka sani mun ka da shi ron shi sai ƙwayoyi. To ka nuna min kana da capacity yanzu bancin mun ka da kai. Ba wani ɗan siyasa ɗan APC gare ni wanda siyasa ta take tasiri yanzu a cikin jiha, kuma da yadda Allah ba ta sake tasiri. Mun rufe ƙofa don talaka ya san ciwon kai ne, ya san zaɓen da yake yi yana da tasiri. To saboda haka ya za a aikace? To in siyasa kake, ni yanzu gwamna nawa ne buge a matsayina na APC, chairman ɗin PDP, gwamna nawa muka buge? To saboda haka ni duk wani ɗan siyasa yanzu ban cire ma kowa hula ba a cikin jiha ko guda. Ha, to ba gashi sun yi taron dangi ba sun kai mu kasa? Ai ba su bai ba in ci Allah. Allah ya tsayar da mu tsayin daka, an ta ba mu tsoro, gwamna huɗu an zo ba shirmen banza. A Allah ba su kai girman hihiken sauro ba, kuma Allah ya nuna haka. To saboda haka siyasa yanzu mutum ya hito ya ce zai dawo jam'iyyar mu saboda ya iya siyasa, to gaskiya Allah sai dai mu koya mishi siyasa. Don abin da a siyasa shine kai ma talaka aiki, ya ga ka mishi aiki, ka daraja shi, ka tausaya mishi. To wannan duk shine ba a samu ba can baya. Abun da aka ɗauki gwamnati shine a'a, na san wane, idan lokaci ya ni zo na zuba kuɗi a kaji ne bi na za su in ni samu kuma in ɗauki ɗaya na in kai su Turai a yi kaza kaza. Ɗan talaka ka kiya mishi, biya mishi kuɗin jarabawa, ka ki gyara asibitutuka, ka ki ba da ruwan sha, ka yi ta maganar tsaro.
To duk wannan siyasa ta riga ta wuce. Siyasa ake ta zahiri. In ba ka da wani abu wanda za ka yi, kamar ma kiran ka ɗan siyasa.
To gashi ka shirya iftar, ma'ana buɗe baki ga ciyamoma na ƙananan hukumomi, kama daga membobi. Shin menene dalilin shirya wannan iftar, ma'ana buɗe baki da kai a wannan gida naka?
Ciyarwa ga mai azumi tana cikin abin da yake daraja, musamman lokacin azumi. Wannan ba wani bakon abu ba ne. Na yi amfani da wannan dama ne saboda mu ƙara haɗuwa da ciyamomi da kuma wasu 'yan fati, saboda mu yi mu'amala, mu ƙara mu juna barka da arziki, kuma mu ƙara jinjina ma shi shugaban namu Dr. Dauda a kan irin riƙon da yake muna, sannan kuma mu ƙara shirin abun da muke fuskanta gaba. A cikin abin da nake son ka fahimta, wannan jiha tamu ita ce kawai jihar da ake siyasa ta shekara 4. Abin da nake nufi a nan, daga zarar aka ce a yi sabon gwamnati, to kowa zai baro fati ne ya koma wannan. Ba don komi ba, saboda wasu dalilai wanda ba don a taimaka ma talaka ba ne. Dalilai ne wani kawai bai yadda ba, in bai gwamnati ba zai arziki ba. Sana'o'i sun mutu saboda siyasa. 'Yan masu aikin ma karatu ya mutu, duk wani abu da ka sani siyasa ta kashe shi. To wannan karon da yadda Allah so muke mu canza wannan. Mu mun rage siyasa, mun bar gwamnati. Mai girma gwamna shi a gwamna, in ya ga dama ya ga wani mai capacity kamar yadda kai magana, ya ɗauko shi ya mishi mukami, gwamnatin shi ce. Amma mu a siyasance za mu haɗa mashi duk wanda kake nema yau, ko mai kera jirgin sama ne, to ka tambaye mu yan PDP, za mu baka shi. Amma kuma in ya zama to shi a gwamna, gwamnatin shi ce, in ta yi kyau mu mun ka ji daɗi gaba ɗaya, in ta ɓaci shi za a ɓaci. To saboda haka ba mu da niyyar mu yi katsalandan cikin gwamnati ta yi, amma dai za mu dinga ba shi shawarwari. Shi na sa muka ce babu wani wanka da kowa zai yi, kowa ya tsaya inda yake. Idan kana da wani abu wanda kake ganin za ka iya ba da goyon baya jiha ta yi gaba, kowa abu take, ka je ka samu mai girma gwamna, ka faɗa mishi ga abin da nake yi. In gobe ya ɗauki mukami ya baka, to mu mu ce me? To saboda haka ba ni jin zai yi haka nan, saboda duk wani abu da ka sani, duk wani expert da ka sani na duniya wanda zai iya gyara abu, to mu muna da shi a PDP. Mun mahi yan APC su, saboda wannan ta ya ce an kai ta masana, ta gogaggun mutane wanda suka sa aiki. To menene kuma za a nuna mana har za a je wani neman wani wa'azi? To saboda haka za mu aje siyasa gehe, mu ja layi gare ta. Gwamnati yanzu ta fara, kowa ya tsaya wuri ne. Gwamnatin da ta wuce cikin matsalar ta samu shine siyasa an kai ta shekara 4, har ta kai fagen cewa government house ya zama to party office na ake ansa yan wanka. Wai ya billah. To mu ba za mu irin wannan siyasa ta hauka ba. Duk wata magana za a koma party office. Idan an shiga gwamnati, a yi mulki na gwamna. Wannan shine na gwamnati. Wannan shine kawai muka samu. Ya za a taimaki talaka? Ya dan talaka zai cika jiha? Ya za a yi mata su samu taimako na gaugawa? Ya za a gajiyayyu su samu taimako? Ya za a yi maganin matsalar tsaro cikin ƙaramin lokaci? Ya za a yi mutum ya tashi ya gona ta ya dawo ba a sace shi ba? Ya za abubuwan nan su ne kawai gabanmu, ba wai magana wani ya dawo face mu ba. Babu wani ɗan siyasa na wata jam'iyya bancin PDP wanda za mu ɗaga ma hula, kowane ne mu wuce da sanin shi.
To cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Sakon da gare ni ga al'ummar jihar Zamfara shine ina son dukanmu a matsayin na musulmi mu tsaya mu yi nadama, mu tsaya mu fahimci irin ni'imar da Allah ya mana, mu tsaya mu fahimci cewa ayar da Allah ya sauka mana a cikin jiha, mu yi amfani da ita. Yau an kai wajen da wanda ake ganin bai da galihu, bai da kwamandoji, bai da wane ne, bai da wane ne, babu abin da ba ce ba game da ɗan takarar gwamnan nan. An mai da shi abin dariya da sauransu. Yau Allah ya ɗaukaka shi a bisa duk wani ɗan siyasa wanda ka sani, wanda ya faro ta tun 99 zuwa yanzu. Ba wani mahaluki duniya wanda ya kabancin Allah. Ba komi ba ne kuma riƙe wannan imanin ne da yi ga Allah. To shi duk ya tattaya da shi. Ba shirin da an kai shi kotu tun primary election, aka ƙara kai shi kotu, aka soke, aka ce ba ɗan takara ba ne. Daga nan aka kwasa aka yi appeal court, daga nan aka kwasa aka yi Supreme Court. Duk Allah yana take tare da shi. Wannan duk ayoyi ne an ka ta saukarwa saboda Allah ya ƙara nanata wannan ayar na nuna cewa shi ka ba da mulki, shi ka an ga wanda ya so. To saboda haka aka yi wannan, aka ƙare, aka zo aka buga zaɓen nan.
Waɗanda suka yi kirari su adda gwamnati za a ƙare tun 12, babu abin da ba a ce ba duniya. Allah kuma ya sa muka yi musu tari, muka ɗaure su kamar tsintsiya, kuma muka kifar da su, in ji Allah. To saboda haka ina son mutane su fahimta abin da ya faru jihar Zamfara aya ce kuma aka saukar da ita. To saboda kowa ya zauna ya yi nazari. Idan ka lura, ko da muka ci zaɓe, saɓani yadda aka saba yi na hito a yi rally, ko ba Zamfara ba mu hito da ita ba ranar ba komi ba, sai ya zama muna wani abu na zama mu zauna mu yi nadama ce kai wani abu ya faruwa. So saboda haka mun karanci saƙon da aka so a sanar da mu. Gashi mun ci zaɓe yau, ba wani gida da mun ka tai doddowa don godiya, don babu wani. Daga da ne sai mun tai Bakura, sai mun tai Mahora, sai mun kwasa mun Abuja. To amma ga karon babu inda muka je, wa mu wa mu ne. In bancin godiya Allah subhanahu ta'ala, babu wanda muka yi godiya. To ko nan ba mai ma Allah butulci ba, don mun nuna Allah shi ya baya kuma gare shi mun kasa. Yanzu haka zaɓen gwamnati yana Saudi wajen godiya ga Allah, bai tai wurin kowa ba. Allah ya wuce, Allah ya tai Saudi ya yi ibada, ya yi godiya. Saboda haka muna godiya ga Allah ga wannan nasarori. A watan wani abu da ya ƙara sa, wani abu da ya faru ranar nan wanda ya ƙara sa na tsamu, na zauna ne nazari a matsayina na shugaba wanda ya jagoranci wannan tafiya. Wallahi tallahi bai fi ruwan saman nan da aka yi da asuban nan ba. Duk wanda ke Zamfara ko kuma Gusau, wanda na tabbatar an sani, an yi sanin wannan wani 4:30, ba a ida buga 5 ba, sai ga gari ya game gaba ɗaya sai ruwan sama. To tsakaninka da Allah, wani alama ce kake so Allah ya baka wanda tafi wani? Akwai abin da ya kai ni'ima abincin ruwan sama? To su Allah ya sauko. To saboda haka mu mun ƙara jin tsoron Allah, mun san cewa ya aiko mu ne saboda mu kafa wasu, mu kawo canji, to alherai a cikin jiha. To saboda haka Allah nan da ya kamu yanzu, har yanzu muna ƙara imani gare shi. Mun san cewa da yadda Allah ba zai saki hannunmu ba, kuma talaka zai ji walwala cikin jihar Zamfara da yadda Allah.
To muna godiya, ranka ya daɗe.
Na'am.
To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Muktar Muhammad Lugga MON, kuma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu da kuma wannan fashin baki da kai. Na san al'umma za su gamsu da wannan bayani insha Allah.
Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
To wassalamu alaikum wa rahmatullah.